Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa safanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa data. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku download ɗin manhajar Data Cheapest.
Data Cheapest. Ma Tabbas na samu biyan buƙata da ka gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.
Hakika ban yi tunanin Ganin ka ziyarce ni a irin wannan lokacin ba. Kusan ƙarfe 9 na dare. Sa'a aka yi ma bayan na fito daga masallaci na ɗan zauna hira da maƙota. Shine kuka zo kuka da ni.
It's alright. Zuwan namu cikin daren yana da dalili ne, baba.
Ranka dai da ka ɗan taimaka dai ka daina ce min baban nan.
An yi dole mu kira ka da suna baba, saboda tun daga lokacin da soyayyar Bintu ta shiga zuciyar Yarima Sultan, ka zama uba a gare mu.
Ba kuma ubana kaɗai ba, uban dukkan mutanen Yamama, banda mai martaba sarki kaɗai.
Kai, kai, to.
It's alright. Na zaɓi in zo zuwa ne cikin dare cikin sirri saboda ba na so mutane su san cewa ina zuwa gurin Bintu a cikin gidan nan. Saboda abun magana baya yi wa mutane kaɗan.
To ai magana a gurin mutane ya zama dole, musamman ma idan aka yi la'akari da irin matsayin da kake kai. Sannan kuma abun ban sanya zai zama ba idan aka yi la'akari da irin ɗarɗar da kuma gabar da ke tsakanin garin Gusa da kuma Yamama. A ce Yarima Bello ya saki Bintu kuma ka aure ta, ai kaga abun wani iri ne.
Haka ne. Shi aure babu inda baya kai mace. Kuma duk mamakin da mutane za su yi na idan na auri Bintu, in Allah ya ƙaddara, na tabbata ba zai kai mamakin da mutane suka yi a lokacin da shi Yarima Bello ya aure ta lokacin da ƙanin shi Mu'azzam ya sake ta ba.
Wannan haka yake, saboda wannan zance ya baza duniya ba inda bai shiga ba.
It's alright. Mun zo ne a yi mana iso domin mu gana da Bintu.
To, a halin da ake ciki dai ban san menene matsayin idda ta ba tukunna, amma zan yi magana da ita. Idan dai bata gama idda ba, to gaskiya sai dai kai haƙuri.
Amma baba.
Dakata Maida. Yadda ka ce hakan za a yi, baba.
A'a, a gaskiya ni ban sani ba. Sai dai ko kun yi magana da ita?
Ba mu yi magana da ita ba, amma na abu ne mai sauƙi ai sai a tambaye ta ko?
To shikenan, a je a tambaye ta a ji. Idan har ta ji fito, yana can falo yana jiran ta. Sai ta je ta saurari shi ta ji ko menene.
A'a, ikon Allah. Tuni na kasa gano wace irin ziyara ce haka cikin dare.
A ya ce mun a mai uzuri saboda baya so maƙota su gan shi ne a fara gutsuri tsoma.
To, kuma hakan ma yana da gaskiya. To, ba dama bari in je in tambaye ta ko?
To. Malam.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri akan abin da na aikata. Insha Allahu ba zan sake aikata haka ba. Kuma daga yanzu na baka wuƙa na baka nama akan maganar Bintu. Duk abin da ka yanke hukunci a kanta shi zan yi. Na tabbata na san cewa na aikata kuskure, zuciya ta ruɗe ni akan son abin duniya. Insha Allahu ba zan sake ba.
To, Allah ya tabbatar, Allah ya sa kuma a zuciyarki.
Na san ba lalle dama ka yadda da ni ba.
Wayyo Allah. Wayyo. Wayyo Allah na. Wayyo. Ah. Ah. Wayyo hannuna.
Wannan hannu fa kamar kare yake fa.
Wayyo. Ai sun karya shi. Sun karya shi. Wannan hannun ba a karye yake.
Mai ƙoƙarin kai shi asibiti.
Sai dai kai ka kai shi asibiti. Tunda Bara ya gan shi a gidan sarki baya ganin kowa da mutunci a unguwan nan.
Ai kuma ba za a biye ta halin shi ba. Kamata yayi a kai shi asibiti kaga halin da yake ciki ba.
Don Allah kar ku
Ba za a biye ta shi ba. Ka ji ko? Kara
Ni na san ba da mutunci. Kun ga ba uwa ce da ni ba.
Ni ba uwa ba, ba ko mata ba, ku kamar da zan rufe.
Sai dai ka je ka nemi mai adaidaita sahu ka kai shi asibiti.
To waye zai biya?
Ni zan biya. Ku kaddara kawai kamar kun tsince ni a hanya ne mota ta take ni.
Wai haka ne? To, gashi can a falo a zaune. An ce in tambaye ki. Idan kin amince za ki gan shi, je ki same shi. Idan kuma ba za ki je ba, sai ki gaya min jiyan sanar da mahaifinki sai ya ba shi haƙuri.
Haba Umma, ai tun da ya zo yanzu yana da damar da zai ganta.
Rufe min baki, ba ke ce za ki bani wannan ansan ba, ita ce.
Shi abban ya yarda ne?
Ai shi amincewa ki yake so ya ji. Shi ba shi da matsala, duk abin da kika ce shi ma shi yake so.
To shikenan, zan je Umma. Halima, har yanzu Yarima bai kira ni ba. Tsawon wata 2 kenan da sati 1 bai kira ni ba Halima. Duk ta inda zan neme shi ban same shi ba.
Bintu, Yarima ya manta da ke. Wataƙila ma ya je yana sabon rayuwa ya baki ke a nan. Kila ma ya je can ya yi wani auren nasa. Ke kuma kina nan, ki gina wata sabuwar rayuwar yanzu, abin da ya kamace ki kenan.
Zai yi wuya Halima, Yarima ba zai man haka ba.
To yanzu in har zai yi wata 2 bai ganki ba, bai kuma san lafiyar ki ba, to me ne abin mamaki dan an ce ya je ya yi wani auren? Da dukkan alamu hakan yana nuna cewa ko dai ya manta da ke kuma ya daina son ki. Kin ga, ki tashi ki je ki watsa ruwa, ki ɗan kwalliya, ki yi kyau, sannan ki je, kar ki je masa da kuka, kin ji?
Halima kenan, ba wani wanka da zan yi, kuma ba abu wani shiri da zan yi. Yadda nake a haka zan je, ba zan ƙara komai ba kuma ba zan rage komai ba.
Ki je ki wanka ki kwalliya, kar ki je da hawaye. Kar ki je kina hawaye, kin ji?
Halima kenan, ba za ki fahimci me nake miki magana a kai ba.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta. Hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane.
In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon ƙoda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Wata, ta shirya da komawar kanan da Allah.
A'a, ku da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Oh, Country Yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shi ne sirrin farin cikin ni da tawa amarya. Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kai ko shi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Mom. Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jiki duk madara ba?
Masoya, na nuna sabon mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda za ka samu ba, ko kuma ka kawo mai kamar da wannan koko.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Karfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Tun da Yarima ya sake ki har ya tafi bai sake bi ta kanki ba. Har kika gama idda babu wani labari daga wajen shi. Wannan shi yake ba da tabbacin cewa ya haƙura da ke, ya mamanta da ke. Idan har kika amince kika yarda da ni, to ina mai tabbatar miki kin samu fiye da madadin Yarima.
Yarima Bello ba shi da wani madadi a rayuwata. A gafarce ni.
Ai ba madadi nake ce miki ba ai. Na gaya miki ne kin samu fiye da madadin shi. Saboda na tabbata ta gurare da dama na fi Yarima Bello. Hatta irin son da nake miki ba iri ɗaya ba ne da son da Yarima Bello yake miki.
Duk duniya ba wanda yake suna kamar Yarima Bello.
Ba maganan so kawai nake miki ba, a'a. Yanayin yadda ake nuna so da kare hakki na so ɗin. It's alright. Abin da nake so ki gane shine idan har na aure ki ni, to babu wani dalili da zai sa na sake ki. Sannan kuma kaf dangina dole ya zama dole a gurinsu su so ki.
Babu wanda zai sa ni lalle lalle a ce dole sai na sake ki kamar yadda aka tarsasa ma Yarima Bello aka ce lalle sai ya sake ki. Kaf faɗin Yamama babu wanda ya isa ya saka ni dole face mahaifina. Shi kuma mai martaba duk abin da nake so shi yake so shi ma.
Ni ban yarda da son da kake min ba.
It's alright. Bintu, ki yarda cewa ina son ki, ki yarda da ni. Ina son ki.
Yarima Bello yana da hujjojin da yasa yake sona. Yakan yaba mini akan ilimina, sannan yakan tausaya min akan halin da na tsinci kaina. Kaga kuwa shi ne yake da ƙwaƙƙwaran dalilin da yasa yake sona. Amma kai ban san dalilin da yasa kake sona ba.
It's alright. Yanayin labarin da kika bani na irin halin da kika shiga da kuma labarin da kika ba wa Yarima Bello har ya tausaya miki ba iri ɗaya ba ne. Ni labarin da kika bani ya fi wanda kika ba ma Yarima Bello saboda me? Tabbas an miki wulaƙanci, an zubar miki da ciki, an kyare ki, kin ga abubuwa iri daban-daban. Ni kuwa babban dalilin da ya sa nake ji cewa ina son ki so na haƙiƙa shi ne, Bintu, kina da kyau. Na yaba da halinki. Sannan kuma ina so waɗanda suka raba ki da ɗan sarki su ji labarin cewa kin samu wani ɗan sarkin wanda ya fi na baya. Sannan kuma su tabbatar da cewa Allah ba azzalumin bawa ba ne, yana iya abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama.
Lokacin da ka cece mu a hannun azzalumai, tabbas na yi farin ciki mara misaltuwa. Sannan na ji wani abu a cikin raina a kanka. Amma wannan ba so ba ne. Tabbas ba so ba ne.
It's alright, Bintu. So ne, amma ɗan tayi. Shi ne nake so ki sa sona a cikin zuciyarki. A hankali a hankali zai girma, zai mamaye kaf duk cikin zuciyarki. Bintu, ina so ki min wani abu guda ɗaya.
To.
Ina so wannan dangantakar da ke tsakanina da ke ta zamto sirri. Ba na so kowa ya sani, daga ni sai ke sai kuma iyayenmu.
Me yasa?
Saboda koyarwar addini na ɓoye nema da kuma bayyana samu.
Halima, ana yawan cewa halin Sultan ba yi da kyau, ba kamar Yarima ba ne.
Bambancin su, shi Sultan jarumi ne mai saurin fushi, shi kuma Yarima yana da sanyi. Sannan duk tsanani irin na ɗa namiji, wallahi Binta, a waje ne yake nunawa. A wurin matarsa kuma sai kiga ya sauko ba kamar yadda ake tunaninsa ba. Saboda so yana tasiri akan komai. Kar ki yi mamaki. Duk zafin ransa a ce ke ce za ki dinga juya shi.
Halima, Yarima ba zai dawo.
Bintu, da Yarima bai manta da ke ba tsawon wannan lokacin da kika ɗauka, zai aiko miki da saƙo. Kar ki yaudari kanki, kar kuma ki ɓata mana lokaci. Yanda Bello ya sake ki, ba lallai ya dawo. Idan kuma kika ga kin koma garin kusa, to sai dai in sarki ne ya mutu. Sannan ke zaki ta zama ne har sai sarki ya mutu sannan ki koma?
In kuma har ba za ki iya jira sai sarkin kusa ya mutu ba, to ya zama dole ki wani auren. Idan kuma auren kike so na fita kunya, to ya zama dole ki auri Sultan. Ki saka a ranki, Allah ne kawai ya aiko shi don ya fita da mu kunya.
Wannan yarinyar Bintu, wannan yarinyar tana jawo min magana.
To yanzu malam, menene laifinta? Kaddararta ce ta zo mata a haka. Kuma ma duka a cikinsu wane ne wanda ta kirawo? Babu, kowa shi ya kawo kansa. Kuma ko shi ma wannan da suka haɗu, ai kaddara ce ta haɗa su. To ka ko in haka ne malam, ina laifin Bintu a nan?
Ni dai ina so in ce wani abu, amma tsoro nake kar in yi laifi.
Idan kin san cewa abin da zaki faɗa ba alheri ba ne, dan Allah ki bar abin a ranki.
Na yi shiru.
Bai kamata ki shiru ba. Ya kamata ki ce wani abu domin dalilin zaman mu a nan kenan.
Ni dai tsoron da nake ji, bai kamata a ce ta zauna babu aure ba. Idan ta zauna babu aure, waye zai zo ya nemi aurenta? Kowa yana ganin ta auri ɗan sarkin Gusa. Kowa yana fuskantar cewa idan ya zo neman aurenta ba za ta saurare shi ba. Za ta zauna babu miji ne? Tunda har Allah ya kawo wannan kuma yadda ya bayyana kansa, malam, ayi haƙuri a aura mata shi. Su je su zauna, Allah ya ba su zaman lafiya.
Dama can can kike so ta ji. Ba wani magana wani wai kina da abaranki.
Kin ji ko? Shikenan, na yi shiru. Amma ka yi haƙuri.
Kin ka tsaya. Ni fa in dai magana Binti ne, daga yanzu ba zan ƙara sa baki ba, na janye hannayena. Duk wanda Binta take ganin cewa ya mata tana so ta aure shi, ta je ta aure shi. Abu ɗaya ne ni fa nawa. In raba katin gayyata, jama'a su zo a shafa fatiha, shikenan.
Amma dai shawara tana da kyau malam. Duk da cewa bazawara ce, amma tana da iyaye. Don haka bai kamata a batta da iya hankalinta ko tunaninta ba.
Ai in hankali na za a bi, na fi so yanzu in nema mata miji, in daura mata aure, yana dawowa ya ji labarin tana gidan mijinta. Shikenan.
Amma dai idan aka yi mata haka, gaskiya malam, ina ganin kamar ba daidai ba ne, ya zama fa kamar an mata dole kenan.
Ta auri Sultan ɗan sarkin Yamama dan tana son sa ko? Shikenan, ta kafa tarihi. Ta auri ɗan sarkin Gusa, ta kuma auri ɗan sarkin Yamama. Daga nan sai yaƙi ya sake kaurewa a kanta.
Insha Allah hakan ma ba zai faru ba.
Habiba, ke faɗa abin da aka yi daidai ne a gurinki. In dai akwai mai ƙoƙari, na gama gane ki.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zaman Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu?
Eh.
To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk a nan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Gobe idan Allah ya kai mu zan shiga Gusa nema maka auren Fa'iza da kaina.
Allah baka rai. Da dai ka ɗan yi haƙuri da zuwan nan, tunda ka ga har yanzu suna kallo kamar kai ne ka kashe Sarki Idris.
Babu abin da zai faru, zan tafi da jami'an tsaro. Sannan an jima ba a yi faɗa tsakanin mutanen Gusa da Yamama ba. Sai dai zaman ɗaɗɗar kawai da ake yi da zaman doya da manja. Sannan da kuma rashin ziyara da taimakon juna kawai shine, amma babu wani matsala. Abin da nake so ka sani, Sarki Suleiman tun da ya hau kan ƙaramin mulki ya hana a taɓa mutumin Yamama ko mutum ɗaya. Sannan daga lokacin kuma ka san ba wanda aka ƙara kashewa. Kaga kuwa ba za su yi yunƙurin taɓa ni ba, ba sa taɓa ƙaramin mutum ballantana ni.
To duk da haka dai ya kamata dai a tanadi jami'an tsaro sosai da sojoji da komai da komai, saboda kada baya ta haihu.
Kar ka damu Sultan, zan tafi da jami'an tsaro sosai kuma babu abin da zai faru. Zan ba wa Sarki Suleiman mamaki.
It's all right. Amma anya zai amince kuwa?
Ganina da zai shi zai sa ya amince. Saboda a halin yanzu muna so mu nuna masa ne muna so haɗa kai tsakanin Gusa da Yamama. Tun da ka gani mutum ne mai da'awar ilimi, zai iya amincewa da gaggawa.
It's all right. Ai kuwa da tarko ya kama babban maciji.
Sultan, mutanen nan sun mana illa a kan masarautar Gusa. An mini wulaƙancin da har abada ba zan taɓa mantawa ba. Wannan ma'adanan har yanzu ana haƙa shekara 25 kenan. Dukiya kawai ake ta miƙawa masarautar Gusa. A dalilin wannan tsohon gwamnan Sabi Dawaki, tun da ya tuɓe ni sai da na shekaru 2 a can wani gari a yashe. Ba fadawa, ba busa, ba kakaki, ba jiniya. Babu faɗuwa da tashi, sannan babu shiga tarika da manyan ƙasa.
Allah dai ya saka wa Sadiku Barade da alkhairi.
Ba don shi ba da har yanzu muna yashe a can da aka ajiye mu. Zan shiga Gusa gobe, babu abin da zai faru. Ka jira kawai ka ji yadda muka yi da shi.
All right.
Da masani. Hello? Eh, ni ne. A a a a a, dan masani, ka ce gobe mutanen Gusa za su sha mamaki. A da ni za a tari mai martaba, ai ina nan a ƙofar fada. A ƙwarai kuwa. A haba ɗan masani. Ai ka san ni duk da ike ina da ƙarancin riƙe sirri a bakina, amma ai ban taɓa fidda asirin Yamama a Gusa ba, kai ka sani, ai na ɗinke bakina. Ok. To babu damuwa. Allah ya kawo ku lafiya. Wai, za mu sha bijiri kenan.
Tafida.
Na'am.
Me kuma zai faru?
A karo na farko, yau shekara 25, Sarkin Yamama Abdulazizu zai shigo garin Gusa tare da jama'arsa.
Anya babu kasada kuwa, Sarkin Yamama ya shigo ƙasar Gusa?
To, gwamma, tun da kika ji ya ce zai shigo, ai ya shirya wa shigowar. Kuma kin san shi Sarki Abdulaziz ba shi da tsoro kuma yana da tsaro.
Tafida, ina tsoron ranar da asirinka zai tono.
Ke gwamma, sai dai in ke ce za ki tona mun asiri, domin babu wanda ya san wannan sirrin sai ke. Waye ya san abin da nake yi in ba ke ba?
Baba lafiya, me yake faruwa?
To nan silili za a yi min a gidan nan. Uwarki ce za ta tona min asiri, to ki sani. Duk abin da zai faru ko ma ya je ya zo da ni da ke ne, gaba ɗaya zai gama da mu.
Inda zan tona maka asiri, da ba mu kai haka ba Tafida. Ba komai, mu shiga ciki.
Badariyatul Badani? To mana tawan, kina ji na? Kar ki kwayewa Mu'azzam baya. Kina ji ko? Yarima Mu'azzam, kar ki yadda ki juya masa baya. In Allah ya yarda, wallahi dole sai kin aure shi, kuma sai kin haifi ɗa, dole sai ya zama sarki a Gusa. Ni kuma a wannan lokacin jika na yana sarki, wai wai wai, zan sa a gina man fada ta musamman wacce da kaɗan ta mai martaba za ta fita. Wai wai wai.
Allah ya ba mu sa'a baba.
Amin amin baby. Gobe za a sha kallo.
Kallon me kuma umma?
Sarkin Yamama ne zai shigo Gusa.
Ranki ya daɗe.
Ke kuma ya haka? Yanzu kika wuce zaki je ki kwanta. Me kuma ya kawo ki?
Sultan ne ya kira ni yanzu.
Wai me ya ce?
Gobe mahaifinsa Sarki Abdulaziz zai zo garin Gusa neman masa aure na.
Abadan Allah.
Haka dai ya ce.
Amma bai yi sauri ba?
Ni dai haka ya ce mu.
Lallai. Gaskiya gobe muna cikin tashin hankali. Daga ni har ke. To ki saurare ni ki ji. Ba a kira ki ba. Kuma ba a faɗa miki komai ba.
Kuma ban san da zuwansu ba.
Good girl.
Wannan kamar motocin Sarki Abdulaziz ne mama ba.
Haba, ya isa ma ya shigo garin nan? Ai nake gaya maka idan shi ne ya shigo garin nan ko, na tabbata ma sai an jefe shi. Wannan mara imani ya isa ma ya shigo garin nan?
In dai kuwa haka ne, in dai kuwa haka ne, in dai kuma shi ɗin ne ya shigo garin nan, zai wuya ya fita a garin nan ba jefe shi ba.
Ai kuwa na ga
Saboda rashin mutuncinsa.
Rabu da shi, muna nan da kai na gaya ma, ba zai kare lafiya da mutanen garin nan ba. Wannan mara imanin wai zai isa ya bar shi?
Zai wuya ya fita a garin nan ba jefe shi ba, saboda rashin mutuncinsa.
Ba wani wannan nake gaya. Haba.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Gaishe ka Salama.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Gaishe ka Salama.
Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Amin Salama.
Amin.
Sallama, me yake faruwa ne? Yaya nake jin hayaniya a waje? Yaya muke jin tambura waɗanda ba irin namu ba? Wane ne yake ƙoƙarin ya shigo fadata ba tare da izini ba har ake masa waɗannan kakaki da kiɗa irin waɗannan?
Ranka daɗe, abin mamaki ne yake shirin faruwa.
Abin mamaki? Wani irin abin mamaki?
Sarkin Yamama ne da jama'arsa suka zo har ƙofar gidanka. Yanzu haka yana ƙoƙarin shigowa cikin fadar ka, ranka ya daɗe.
Kana nufin Sarki Abdulaziz?
Shi dai, ranka ya daɗe. Na zo in nemi izininka ne. In ka ce a dakatar da su, sai ne maza in koma mu yi katanga yadda ba mahalukin da zai shigo.
Sallama.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Kada a dakatar da shi. A yi mishi izini ya shigo. Aje a shigo da shi.
Allah shi ƙara sarki lafiya.
Aje a yi haka.
Alhamdulillah.
Salama, aje.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin. Aishe ka Salama. Aishe ka.
Wannan kiɗan da kike ji fa da busawa, Sarkin Yamama ne ya zo.
Ya iso kenan?
Ki tsaya ki ji. Duk yanda za a yi, kada ki kuskura ki nuna cewa kin san da zuwansu. Kada ki amince, da fatan kina ji.
Amma ni na isa.
To shi kenan.
Ni.
Ke.
Ranka daɗe.
Ke ce kika gayyaci Sarkin Yamama zuwa nan garin Gusa?
A ranka ya daɗe. Dama wannan kiɗin da busan da muke ji, Sarkin Yamama ne ya zo.
Ko ke ce kika ce wa Sultan ya turo?
Ni wallahi ni ban ma san da zuwansa, ban san da zuwan shi ba ma, ni ban yi magana da shi ba.
Kina nufin baki san da zuwansu ba kenan?
Ban sani ba, ranka ya daɗe. Wallahi ban sani ba, ban san da zuwan shi ba.
Baki sani ba?
Ban sani ba. Ban sani.
Ƙarya kike yi. Ga ƙaryar nan ta bayyana a fuskanki. Eh? Ke fa, ke ma baki sani ba. Ke ma kin sani. Ke ma da saninki. Na gode abin da kuka yi min. Amma ku sani, zan nuna muku isata. Kuma ni ma zan nuna muku cewa ina da iko daidai gwargwado wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya san mini. Bunch of hypocrites.
Shikenan.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu Kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500, kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya, har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke.
Kai babe, kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke ga dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na ga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ɗin da suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi in siya ta ƙi siyawa, kuma datar kamfanin data da nake amfani da su app ɗin su ya ƙi buɗewa. To data kake amfani?
Abba, ai ni datan kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Raba Gardama? Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Ran je raba mana gardama.
Ranonet, gidan data, Ranonet.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Lokaci mafi daɗi gurin amarya shine lokacin da daɗaɗɗen girkinta ke sanya angonta nishaɗi. Sai dai kash, ni ban yi dace da baiwar iya girki ba. Hakan shi ya sa duk ranar girki na nake fargaba, saboda uwar gidata ita ce take ƙwace min miji.
Ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Mu taimaki nishaɗin gidajenmu tare da ɗanɗanon Rahama Spices Curry. Insha Allah na daina ƙwace miki miji a ranar girkinki.
Na gode miki yayata. Rahama Spices Curry Powder lalle na yadda yana haɗa kan iyali.
Rahama Spices Curry Powder kenan. Za ku iya samun shi a dukkanin shagunan da ke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Sannan kuma ga masu buƙatar sari za su iya tuntuɓar mu akan lambobin wayoyinmu kamar haka.
Katangan sukari kowa ya jabe ka sai ya lasa. Takawa da alherin Allah. Nuna musu riga isasshen sarki. Nuna musu addini. Takawanka da ƙarfin Allah. Motsawa da alherin Allah.
Ila-ilan mashasha, diddigen addini ya gaishe ku. Takawa da alherin Allah mai nasara, motsawa da ƙarfin Allah. Sarki ya gaishe ku. Sarkin Yamama isasshen sarki, Sarkin Yamama mai addini, nuna musu addini isasshen sarki, nuna musu fada, nuna musu riga.
Ai kurum a saurara, bismillah mai martaba.
Barka da zuwa.
Barka da
Sarki Abdulaziz.
Gama hannu lafiya.
Gama hannu lafiya.
Gama hannu lafiya.
Gama hannu lafiya adali.
Sallama.
Allah ya ƙara maka lafiyar nisan kwana.
Ka buɗe kunnenka ka ji, saboda baƙi mai martaba ne.
Allah ya taimaki sarki.
A zauna da su, a ba su wajen zama, kuma ba na so in ji wata hayaniya ta taso.
Daidai mai martaba.
Mutanen Gusa, yana da kyau ku sani cewa jama'ar da suka zo daga Yamama baƙinmu ne, ‘yan uwanmu ne.
Daidai ne mai martaba.
Saboda haka ban yarda ba, ban lamunce ko da harara wani ya musu.
Daidai ne mai martaba. Allah ƙara ma lafiya.
Mutanen Yamama.
Allah taimake ka.
Mun zo Gusa ne cikin aminci. Ban yadda wani ya tausa harshensa ba, ko a yi magana ƙasa-ƙasa. Kowa ya saki fuskarsa, ya zauna cikin aminci. A tattausa murya.
Sallama.
Allah ya ƙara maka lafiya.
A tafi da baƙinmu, ‘yan uwanmu mutanen Yamama, a samu abinci a ba su, a nemi wajen zama ko da a cikin lambu ne, a ba su waje su zauna.
An gama ranka. An ga daidai ne ranka.
A kyautata musu.
An gama ranka.
Kuma yana da kyau ku sani mutanen Yamama baƙina ne.
Daidai ne.
Daidai ne.
Baƙi mai martaba ne.
Daidai ne.
A ba mu waje.
Allah ƙara ma lafiya.
A ba mu waje.
Allah ya ƙara maka lafiya da
Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana. Kusa da alheri.
Barka da zuwa, Sarki Abdulaziz.
Na gode. Barka da.
Waye nan? Bismillah.
Salamu alaikum, ranka ya daɗe. Ina neman iso. Salamu alaikum, ranka ya daɗe.
Tafi da lafiya na ganka ka shirya min falo.
Ranka ya daɗe, ina ba lafiya. Gari ya ɗau harami, baka ji ana kaɗe-kaɗe da raye-raye ba, ranka ya daɗe.
Na ji wata irin ƙara da busa kuma ba algaita ba. Shine abin yake ta ban mamaki. Me ya faru, Tafi da?
Ranka ya daɗe, gari ba lafiya ba.
To Tafi da, me ya faru?
Wallahi ranka ya daɗe, Sarkin Yamama ne ya zo.
Sarkin Yamama?
Ƙwarai kuwa. Ya zo da wasu irin mutane da 'yan bindiga, bindigar tasu ba daɗin harba, ji kake tush tush. Ranka mu ko tamu idan aka harba sai ka ji ta ce dam daram. Ranka ya daɗe.
To amma wannan Tafi da, lafiya Sarkin Yamama ya zo daular mu?
Haka kurum, amma na san ba yanda za su yi su zo ba tare da sun sami izini ga wajen mahaifinka ba, mai martaba. Ranka ya daɗe, shi isa na zo in gaya maka, dan a cikin 'yan gidan sarautar nan wanda bai je wajen nan ba, kai kaɗai ne kurum a masu babban iko, kai ne mai hankalin cikinsu. Shi isa na zo don ka kula, ka sa ido, zama bai same ka ba, ranka ya daɗe. Dan a irin wannan gayyatar ta maƙiya a yi sulhu da su, su ba a san abin da suka ƙullo a cikin zuciyarsu ba. A nan aka kashe sarkin birnin Damashka. Gaza Abu Al'ansari, ranka ya daɗe. A nan suka shayar da shi gidauniyar mutuwa, suka sa masa banju a abinci. Ranka ya daɗe, abin kunya, abin takaici. Suka sa mace ce ma ta kashe shi. Ranka ya daɗe, da kwankwado tana yin haka tana rawa, cuf, ta jefe shi a ƙahon zuciyarsa, wai ita Queen Lovett.
Ranka daɗe Yarima. Ranka daɗe Yarima. Ya dai Yarima?
Lafiya lau.
Lafiya.
Martaba yana ciki ne?
Eh, mai martaba ne yake gana da sarkin Yamama su biyu kacal, ya ce kar kowa ya shiga.
Sarkin Yamama?
Ranka ya daɗe, haka yake, shi da sarkin Yamama.
Da gaske sarkin Yamama ne a fadar mu?
Insha Allah ranka daɗe, da shi da sarkin Yamama suke ciki. Ya ce kar mu bar kowa ya shiga. Allah ya ƙara ma lafiya.
Shikenan. Bari in shiga cikin gida.
A shiga da lafiya Yarima, a shiga da lafiya Yarima. A shiga da ƙarfin ikon Allah Yarima.
Sultan ya ce da ni iya son Fa'iza tsakaninsa da Allah, kuma iya son aurensu ya zama silan warakan zaman lafiya da kyakkyawan halaƙa tsakaninmu da mutanen Kusa. Ya zo min da maganan so da yawa da dama, duk da ina son shi. Na ƙi na amince mar. Wani lokacin ma koransa nake. In ce ba na so kada ya ƙara kawo min irin wannan magana. Amma daga ƙarshe sai ya nasara a kaina. Sai na zauna na yi dogon tunani, na fara bijiro da abin da ya faru a baya tsakanin mahaifina Ma'azu da mahaifinka Sarki Abdullah. Sun zauna lafiya, sun rayu lafiya, sun rabu lafiya. Sai na amince da shi. Na zauna ne shiru ne nazari. Na ga cewa ba Sultan ba ne ya kamata ya yi wannan tunani, ya kamata a ce na yi wannan tunanin.
Gaskiya ne, haka ne.
Wannan dalili ne ya sa na ce bari in zo in same ka. Wala Allah yaranmu ne za su zama silan daidaituwanmu tsakaninmu da ku.
Masha Allah.
Kuma na yarda da Sultan da ya ce min daidaituwan aurensu shine zai kawo silar zaman lafiya tsakanin Yamama da Kusa. Wannan shine dalilin da ya sa na zo wajenka. Ina mai nema wa ɗana auren Fa'iza a wajenka. Sannan da neman sulhu a tsakanina da kai.
Wai ɗanka Sultan ne yake son auren 'yata Fa'iza da aure?
Eh, insha Allah.
Wai Sultan da na sani.
Ai Sultan ɗaya ne na Yamama. Shi kaɗai ne. Sai dai kuma za a samu wani mai sunan shi a wani ƙarni.
To Sultan yana nan da halinsa da na sani da nake jin labari ko kuma ya canza?
Halinsa yana nan na kirki. Sannan halinsa na jinin sarauta da izza yana nan. Kamar ni da kai da duk wani sarki yake da izza, haka Sultan ke da shi.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana ba da kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani Da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen magani mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike.
Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke dan halaka fasa.
Okay.
Cut! Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ina son duk abin da na faɗa ki maimaita. Na yi alkawari.
Na yi alkawari.
Duk rintsi.
Duk rintsi.
Duk wahala.
Duk wahala.
Duk wata barazana.
Duk wata barazana.
Babu gudu, babu ja da baya.
Babu gudu, babu ja da baya. Ranki ya daɗe. Lamarin nan yana tsorata ni. Anya za mu iya jayayya da mai martaba kuwa?
Dole sai mu yi kafiya da jayayya. In ba haka ba, rayuwanki za ta durƙushe kuma za ki yanke hanyar samun arzikinki. Idan ba mu yi wasa ba, sai ya shafe tarihin rayuwarki. Allah ya ki mace, kina 'yar sarki, dole sai kin aure ɗan sarki. Tunda aurenki da Bello bai yiwu ba, dole za mu yi amfani da Sultan mu maye gurbin Bello. Ko da kuwa kowa zai ji haushi.
Na yarda zaman lafiya ya sake wanzuwa tsakaninmu. Na yarda da sulhu tsakanin Gusa da Yamama. Na yarda a dawo da mu'amala ta alkhairi tsakaninmu. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa wasulhu khair.
Haka hadisin yake.
Ba hadisi ba ne. Aya ne a cikin Suratul Nisa'i a tsakiyar aya ta 128.
Haka ne, ai ka san hadisi da aya wani lokacin suna ɗan kamanceceniya da juna. Haka ne.
Kamar yadda ka nema, mun yadda da a yi sulhu, mun yadda da a zauna lafiya. Amma Fa'iza a ce ta auri Sultan a matsayin tsani na sulhun, wannan shine wani abu da ba zan taɓa yadda da shi ba.
Ranka daɗe.
Ban amince ba, ban yarda ba, kuma ba zan yarda ba. Idan har kaga hakan ta kasance, to sai dai bayan raina.
Amma ranka daɗe, idan aka haka ni ba amin adalci ba. Sultan fa ya faɗa min baki da baki sun amince tsakaninsu da Fa'iza.
Mai martaba, ko sun amince da juna ko ba su amince da juna ba, ba za ta aure shi ba, kuma wannan shine matsayata.
Ranka daɗe, kar a cutar da yaran nan. Hakan za a musu shine zai kawo wanzuwan zaman lafiyar mu gaba ɗaya.
Ai mai martaba, ba cutarwa ba, ba cutuwa ba. Idan Fa'iza za ta mutu ga ana jan gawarta, ba zan taɓa amincewa ta auri ɗanka Sultan ba.
Shikenan. Ai ka gama magana.
Ba kuma zan canza ta ba har abada.
Shikenan. Mu za mu tafi.
To Allah Ubangiji ya sauke ku lafiya. Sai dai kuma an gama abinci baka tsaya ka ci ba.
Mun gode.
Gaba salama, baya salama. Takawa lafiya.
Takawa da alkhairi.
Gyara kimtsi da kyau.
Gamawa da duniya lafiya.
Gyara kimtsi da kyau.
Gama da duniya lafiya.
Gyara kimtsi da kyau. Haikawa lafiya.
Gamawa da duniya lafiya.
Wani hayaniya ne nake ji a ƙofa a waje? Waziri, me yake faruwa?
Allah ya da kwana mai martaba.
Amin. Amin.
Ai matasa ne suka haɗu dankam a bakin ƙofa. Sun ce so suke su ga fitowar sarkin Yamama su jefe shi.
Wa iyazu billah. Ga waziri.
Ranka daɗe.
A je a same su a faɗa musu saƙona. Kada wanda ya jefe shi. Saboda mu ba halin mu ba ne, ba a san mu da haka ba.
An gama, mai martaba.
Kuma sarkin Yamama baƙonmu ne, kuma an ce baƙonka annabinka.
Numfasawa da lafiya.
Ka faɗa musu wannan saƙo ne daga gare ni. Kada su aikata haka, su bar wajen.
An gama, ranka daɗe. Ayi ladab.
Kar ka damu. Na zo da jami'an tsaro.
Ai furuci na guda ɗaya ga jama'ata ya fi dukkanin bindigan jami'an tsaro.
Wannan gaskiya ne. Kawa lafiya. Daidai ne.
Saboda ni adalin sarki ne, ni ba na gaba, kuma ba na cutar da waɗanda suke ƙasa da. Saboda haka kada ka damu, babu abin da zai same ka.
Gyara kimtsi.
Wannan gaskiya ne.
Na gode.
Gaba salamun, baya salamun.
Taka da ƙarfin Allah.
Gaba salamun, baya salamun.
Ranka ya daɗe. Ina son.
Ma'azam. Dakata. Ba na so saurari komai daga wajen kowa, kuma har kai. Idan da magana da kake so kai min, idan na gama abin da nake, na tuntuɓe ka.
Ranka ya daɗe. Ya ƙi ya saurare ka ko?
Tafi da karɓi da ni, ba na son ni ma na yi magana yanzu.
Ranka ya daɗe, dama mu namu biyayya ne. Cikin zuciyarka.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wai me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.